بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yaban mahalicinmu Allah mai girma da ɗaukaka, muna godiya a gare shi tabaraka wa ta'ala, wanda yake duk abin da muka samu na alherin duniya da lahira ni'ima ta sace, kuma yawanta ya fi gaban mu ƙidaya. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu.
Alhamdulillah.
Yabo ya tabbata ga Allah wanda da ni'imarsa ce duk abin da yake ingantacce mai albarka da alheri yake tabbata. To Allah, muna yabanka, muna godiya gare ka, gashi ka sake cika mana burin niyyarmu da manufarmu ta karantar da addininka. Inna addina inda Allahil Islam. Lalle addini karɓaɓɓe yardaje inda Allahi, a wajen Allah, sunansa al-Islam, musulunci. Littafinsa kuma shine Alƙur'ani mai girma, littafin Allah, zancen Allah. Saboda gayar mahimmancin ilimi, sai Allah ya buɗe shi da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Ya Rasulullahi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cikamakin annaba, shugaban manzanni, Allah ya umarce shi cewa ikaratu da sunan Ubangijinka, wato Allah wanda ya yi halitta. Kaga duk karatu in ba sunan Allah a ciki, irin duk gogoriyan da mutum ya yi da karatun cin kacar da ya yi, sai tashi a tutar jahili. Gashi wahalar ko ya yi, me ya kasara shi? Bai haɗa da sunan Ubangijinsa ba, Allah al'alim, masani, wanda duk abin da muka samu daga gare shi ne. Hatta ma'aikacin tara ilimin, Allah ne ya ba mu, ya halitta mana. Wallahu akhrajakum
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wallahu akhrajakum, kuma Allah shi ya fitar da ku, ya ku talikai, musamman mutane da aljanu da sauran dabbobi, Min butuni ummuhatikum, daga cikunan gyatumunku, wato iyayenmu mata. Ya ɗada ran da ka fito daga cikin mahaifa ka zo duniya, to a ranar fa la ta'lamuna shay'an, ba kwa iya sanin wani abu. Don da ka ba wanda zai daga hannu ya kirari ya ce sai shi masani. Saninka daga baya ko? Dole ka ce daga baya, don ran da aka haife ka baka san komai ba, hatta mahaifinka, hatta mahaifiyarka, hatta ƙasarka, hatta gidan da aka haife ka, hatta yanayin da duniya take ciki a lokacin da aka haife ka, na safiya ne ko rana ta take ko yammaci ne ko faɗuwar rana ce da magariba ko tsakar dare ne ko da asuba, duk dai kowane ɗaya na daga cikin shai'u. To kai ɗadan la ta'lamuna shay'a, ba kwa sanin komai sanda Allah ya fitar da ku daga cikin mahaifa. To ba ma ɗan da aka haifa ko jinjirin ko jinjinniya ba, sa'on ɗaya ne ko biyu ko fiye. To wacce ta haihu ɗin ma, sanda za a fitar da abin da za ta haifa daga cikinta, tambayi mata wanda suka taɓa haihuwa, yawancin ba sa iya gane wanda yake kansu, ba sa jin kunyar magana, ba sa jin kunyar tsaraici, ba sa jin kunyar, saboda wato rintsin da suka shiga, da uwa da uba da wa da ƙani da yayo da ƙanne da haula da kowa, Allah ya sauke ki lafiya, Allah ya sauke ki lafiya. Masu tsaye a kanta suna taimakawa da jinya gwargwadon dama da ilimin da Allah ya ba su, su ma suna Allah Allah, Allah ya sa ta tashi lafiya, kasi kuran aiki. Kaga ɗan adam gajiyayye ne, wanda yake mai cikakken iko shine ubangijin da ya mu Allah. To ɗan kar ka manta Allah da ya fitar da ku daga cikin gyatumunku a ranar nan, la ta'lamuna shay'an, ba kwa sanin wani abu. To sai Allah cikin jin kansa da tausayinsa a halittar da ya muku, sai ya ba ku guzuri na kayan aiki na tattara ilimi. Waja'ala lakumus sam'a, sai ya sanya muku ji, wal absara, da gani na ido da na zuci, wal af'idata, ya ba ku matattarar abubuwan da kuka ji ko kuka gani ko kuka ɗanɗana ko kuka sansana, sai ba ku inda za ku tattara shi, zuciya ta yi tunani, ya ba ku tunanin. Wannan abin da yake duk abin da za tara ilimi a gane shi, Allah ne ya ba mu. Sai ce la'allakum tashkurun. Ba saya kuka yi ba, ba gada kuka yi ba, ba tilas kuka sa aka baku ba, ba wani fadanci kuka yi kuka samu ba. To in dai da rabo an tattara mana wa'annan ni'imomin da sun fi gaban mu kidaya, sai Allah ce la'allakum tashkurun, ko kwayi shukura ga Allah da ya ba mu waɗannan abubuwa. Ka ga mara godewa Allah da jama'a, waye mu?
Allah.
Wa ke rayar da mu?
Allah.
Wa ke karɓar rayukanmu?
Allah.
Wa ke ba mu lafiya?
Allah.
Waye in ya ƙwace ta ƙwato?
Allah.
To kaga duk wanda ya kasa godewa Allah, to yaushe kuma za ka dawo kana tuna zai gode wa mutane? Mutumin bai yi shi ba ai. Ko ba wani abin da yake a hannun mutum yake, wallahi tallahi da iska a hannun mutane take da ba mu rayu ba gaba ɗaya ma. Ruwa kawai, wani Mai bayani a cikin masaniyar dukiyar gwamnati ya faɗa a tsakiyar taro, musulmi ne ɗan Najeriya, ya san jiya ya san yau, ya riƙe madafu daban-daban gwargwadon wanda Allah ya bashi. Sai da muka taru miliyoyi sai fantsama maganar, kuma a gani na gaskiya ce. Sai ce wallahi da za a yi amfani da dukiyar Najeriya, da mun dukanmu mun samu abinci, da dukanmu mun samu ruwan sha, da dukanmu an yi mana tattali na harkar lafiya da hanyoyi da makamantansu, ji shi. Kuma shi ne Talban Mina, wanda ya shugabanci gwamnoni a wani lokaci na yanki guda, ya faɗa Abuja ranar gidauniyanmu ta karan ɗaga ilimi a Najeriya. Inda ba na manta ba ya faɗa. To ka gani ma na faɗa mai wani laifi ne? To ni ma na faɗa haka, da za a yi amfani da abin da Allah ya bamu, duk wani cece ku ce da tsitsitsi da ake yi da ba a yi ba. To kenan kamar muna ce ba a yi abin da ya kamata ba ne ya jawo wannan ko? Hakan ne kuwa.
Hakan ne.
Rukunin mutanen nan duk da ka sani, kowa da ya abin da ya yi, da an tara an ji daɗin gaba ɗaya. Inda duk ka raina wani kace sana'arsa ba ta maka ba, kaga shi kaɗai an ce kai ɗan alaro, idan a Ilori za a gaya maka ko a Lagos, ɗan dako kenan. To su a can suna da bambanci da 'yan dakonmu ma na nan arewa. Ban sani ba ko mun sha bamban ne a tausayin juna. Alaran can haka da kansa yake ɗaukan buhunsa da kansa, baya ce kama mun, don sai ta wahala ya rasa mai kama mara. Amma na nan ana kama musu. To wani idan ya ga alara ya yunƙura da kansa ya ɗauki buhu sun tsir ya je ya je ya sa ya dawo ya ɗauki wani, sai ci kai wannan sana'arsa da wuya. Eh, da wuya. Amma ba ranar da zaka ga 'yan sanda da sojoji sun zo kama ɗan alaro ya ci kuɗin da ba nasa ba. Ko za a kama shi? A ashe ba wuya. Tunda ya ta tsare mar mutunci, ta tsare mar addini, ta tsare masa ‘ya'yansa da matansa a wajen neman halaliya. To yana shan wuya shi alaran ko baya sha?
Yana sha.
To wallahi tallahi, ɗaya ɗaya alaran da yake kaiwa ƙarfe 1 na dare bai yi bacci ba. An riga ya gama, dama gari ya riga a jiki ya gaji. In ka ga daɗin bacci da alara yake ji, wallahi sai ya burge ka.
Gaskiya ne.
Abiya ya yi aiki da jikin gashi kafin ƙarfe 1 na dare yana bacci. To ku je ku nemi manya ku ji labari. Ka nemi sarki mai fara sanda ka ce yana iya kwantawa kullum ƙarfe 1. Ka nemi gwamnan jiha ka ce kana iya kwantawa kullum ƙarfe 1 na dare. Ka nemi shugaban ƙasa ma. Ban ce maka na Najeriya ba, duk ƙasar da ka so ka je ka tambaya. Ka tambaye shi ka ce yana iya kwanta ƙarfe 1. To balle ministoci da sauransu sun fi alaro jijjiga wajen rigimar aiki. To duk mu bar wa'annan, mu a tambaye mu masu wa'azi. Allah ne kawai ya san lokacin da muke kwantawa. Domin za ka zo ka yi bayani ga mutane, Ubangijinmu Allah ya ce kaza, manzansa sallallahu alaihi wasallam ya fasarta da kaza. Kaga ba ka zo kawai ka bugi ƙirji ka riƙa faɗan magana ba. Sai ka nemi karatu na Alƙur'ani, na hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, na neman ilimin fiqihun musulunci, kai saitin zuciyarka ka roƙi Allah, Ubangiji ka sa ka ɗora ni a daidai. Allah ka hana mu yaudara kowa. Allah ka hana mu jin tsoron kowa sai kai. Allah ka ba mu ƙarfin lafiya ta imani da tunani da tattalin da za mu iya kyakkyawar rayuwa na halaliya.
Da makamantansu, sannan a zo a tunkari aiki. Jama'a, haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
Gashe duniya gidan aiki ne, wanda duk ya je ruɗi kansa ya ce bari ya kwanta ya ji daɗi, ka ce a ina? Ya ce a duniya. Ka ce baka fahimci duniya ba. Laƙad khalaqnal insana fi kabad. Allah ce wallahi mun halatta al'insana, mutum, fi kabadin, cikin wata irin wahala. Wani gumurin kuma ya ce latarkabunna tabaqa an tabaq, kuna hawa mataki bayan mataki. Ka samu wani babban mai wa'azi yana wa'azi, to su ne kurawan da ake ce musu alif ya kasa faɗa a wani lokaci, an baki wazo ya kasa faɗa, amma bulala ma kan ya zo wannan. Kuna hawa mataki bayan mataki. To su mutane da suka ƙi bin hanya ta Ubangiji, suka ƙi imani, sai Allah ya girka alamar tambaya: fama lahum la yu'minun. Me ya same su ba za su yi imani ba? Duk abin da ya ja hankalin ɗan adam ya imani, wallahi ba wani wanda Allah bai nuna mana ba. Ba wani wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai mana bayanin sa ba. To saboda a fagen karatun nan yau dai kun ga rana ce ta karanta tauhidi a littafin Tawjihu Talib ila Ibadatillahi mu'amalatan wa ibadatan wa mu'amala. To mun yi ta karatu a ciki, yau sabon unwani ne za mu ɗora darasin a kai. A wace rana? Ranar nan ta 23 ga watan 7, watan Rajab, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a bana ta da shekara 1400 da shekaru 44, kuma na ganin ranar 13 ce ko ga watan Fabrairu, watan biyu, lissafin miladar haihuwa Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam. Sashin Kiristoci na iya cewa bana take da shekara ta 2000 da shekara 23, shekarar zaɓe a Najeriya. To kaga wannan babin sai ya ce sarful ibadati li ghairi llahi shirkun mahdun. Juya ibada ga wani Allah. Da Allah, waye abun bautawan mu da gaskiya?
Allah.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Ba bauta Allah ba san kan gadanta ba. Allah ya zaɓi fiyayyen halitta, Allah cikamakin annaba, shugaban manzanni, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ba shi littafin Alqur'ani mai girma da ya buɗe shi da "Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq". Saboda haka ya ce ba a hada Allah da kowa wajen bauta. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tunda bauta Allah ba wanda zai bugi ƙirji ya ce yana zaton in yayi kaza ya bauta wa Allah, ko in ya ga dama ya kaza ya bauta Allah, ko ya gaji abin da yake zaton bauta Allah ne a gun wane da wance. Ba dama. Muhammadu Rasulullahi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine jakadan Allah da ya aiko shi ya koyar da duniya duk yadda za mu kadaita Allah din da ibada a fagen rayuwa duka. To waye abin bauta da gaskiya ya jama'ar musulmi? Allah shi kadai, wahdahu la sharika lahu. Waye mai karantar da fasara Alqur'ani tabbatacciya ta yankan shakku? Muhammadur Rasulullah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah. To juya ibada ga wani Allah shirka ce tsagwaro, tsantsar shirka. Sarful ibadati li ghairi Allah shirkun mahdun. Wa min zalika, daga cikin irin waccan ta'adi, mutum ya juya ibada ga wani Allah. Kamar yaya in kai Tambaya ce, wato as-sujudu li ghairillahi ayyan kana, mutum yayi sujada ga wani Allah, wani Allah nan ko ma menene, ko ma waye wane ne, ayyan kana. Me ƙarin bayani na ayyan kana, ko ma wane ne, kowa menene, bai cancanci a masa sujada ba sai Allah shi kaɗai ne ya cancanci a masa sujada. Yace sawa'un kana min ibadillahi al-mukhlasina ko mukhlisina, wannan da wani ya ɗauka ya ce bari ya masa sujada, aka ce in yayi yayi shirka. Shin wannan bawan na Allah yana daga cikin tsarkakakkun bayan Allah ne da Allah ya tsarkake su, suka samu gangariyar imani, ga kyan hali, ga bautar Allah, ba shirka, a ɗau wani a cikinsu a ce kai ku manya ne, da haka kuma bari a muku sujada? Ya ce ko da yana cikin bayan Allah mukhlasi na tsarkakakku, allazi nasdafahum Allah, wanda Allah ya zaɓe su. To duk wanda Allah ya zaɓe su ya ba su darajar da babu kamar ta a cikin talikai, ba wanda ya cancanci a masa sujada a cikin su. In ka ce to ka ba da misali, ya ce ka rasulillahi, kaman manzannin Allah, ba wanda ya cancanta a masa sujada a cikinsu. Wa anbiya'ihi, annabawan Allah, ba wanda ya cancanta a masa sujada. In aka wa wani manzo sujada, an yi shirka tsantsa. In aka wa annabin Allah sujada, an yi shirka tsantsa. Wa mala'ikatihi, haka mala'ikun Allah, bayan Allah nan tsarkakakku da ba sa saba wa Allah, abin da ya ba su umarni suke yi, ba daɗi ba ragi. Allah ya musu tazkiya, ya ce la ya asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Mala'iku ba sa saba wa Allah, duk abin da ya ba su umarni shi suke yi. To har haka ba mala'ikan da za a wa sujada. Ana wa mala'ika sujada an yi shirka tsantsa. Ko da mala'ika Jibrilu ko Mika'ilu da sauran mala'iku, ba wanda za a wa sujada face wanda ya sujadar ya zama mushriki tsagwar. Allah ya mana tsari.
Amin.
Wa kazalika, kamar yadda ka ji wannan bayani, haka ma wato kullu man manna Allahu lahu bil ilmi wa taqwa, duk wanda Allah ya mar baiwa bil ilmi da sani, ya san shari'ar Allah, wa taqwa, wanda Allah ya mar baiwa da tsoron Allah, wal iman, wanda Allah ya mar baiwa da imani, min awliya illahi, daga cikin waliyan Allah. In ka ce su waye waliyan Allah ne, sai in ce saurari alqur'ani: ala inna awliya Allah.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Allah masanin kowa masanin komai, da zai magana akan waliyansa, masoyan Allah, wanda Allah shi ya san su, sai da ya tsayar da talika ya ce ala, saurara, inna auliya Allahi, lallai waliyan Allah,
La khawfun alaihim.
La khawfun alaihim, babu wani tsoro da Allah ya ɗora a kansu
Wala hum yahzanun.
na abin da suka fuskanta gobe kiyama a ranar hisabi, Allah zai kuɓutar da su. Ba su da wani abin tsoro. Abin da suka bari a baya a duniya, Allah zai jibinci al'amuran zuri'arsu da haularsu, don sanda suna duniya sun karantar da 'ya'yansu da matansu da haularsu ilimin addinin musulunci na tauhidi da sallah da azumi da zakka da dukkan kaɗaita Allah da ibada a fagen rayuwa. Don haka ba su bar baya da ƙura ba. La khawfun alaihim, Babu tsoro a gare su abinda suka sa gaba lahira, wala hum yahzanun, kuma su ba wayanda za su yi bakin ciki bane ga abinda suka bari a baya, dan dama ba su yi muguwar rayuwa ba, ba su ruɗi kowa ba, ba su bar kowa jahili ya yi ta ihu yana rawa ba. Wal iman ko?
Alladhina amanu wa kanu yattaqun.
Allazina amanu su ne in ka ce wayannan da yake la khawfun alaihim wala hum yahzanuna waliyai, menene, yaya ake gane su? Sai Allah ya ce allazina amanu su ne wanda suka yi imani, imanin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana gimshikansa guda shida: al-imanu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Gimshikan nan guda shida sun yi imani da Allah. Wanda ya imani da kaɗaitar Allah da ibada ya kamo wani mutum ya ce ga wani Allah na biyu, ya kamo wani abu ya ce wancan ma Allah ne, ya bashi mamaki?
A'a.
Alladhina amanu Wanda suka yi imani, al'imanu billahi, suka yi imani da mala'ikun Allah.
wa kanu yattaqun.
Wanda ya imani da mala'ikun Allah ya ɗau wani mala'ika ya ce mala'iku abubuwan bautawa ne, ‘ya'yan Allah mata ne? Ba dama a samu waliyin Allah ya yarda da Allah biyu, ko ya ce shi ma Allah ne, ko ya yarda wani ma Allah ne. Ba dama a samu waliyin Allah sai ya zamanto cikin allazina amanu, wanda sun yi imani da mala'ikun Allah, ba su canja musu matsayinsu ba. Wa kanu yattaqun. Waliyan Allah sun kasance lokacin zama su na duniya suna jin tsoron Allah, sun riƙe tauhidi da kyau, suna salloli biyar cikin dare da yini saboda tsoron Allah, sun nesanci giya saboda tsoron Allah, sun nesanci ƙarya saboda tsoron Allah, sun nesanci zina saboda tsoron Allah, sun nesanci yaudara saboda tsoron Allah, sun zamanto masu tausayin wato raunana saboda tsoron Allah, sun zama masu sauƙin hali da rashin girman kai, babu takama, ba ruba, ba cika baki. Dan me? Saboda tsoron Allah. Allazina amanu wa kanu yattaqun. To waliyan Allah kenan, inji wa? Inji Allah. Yawa, auna ka gani, waliyin Allah daban, waliyin shaidan daban. Shaidano ma suna da waliyai. Waliyin shaidan ba inda Allah ya ce ya naɗa shi, ko yawa wa su farfaganda su naɗa shi, ba su da wuta, ba su da aljanna. Da su da shi duka Allah ya wajabta musu wato bauta masa shi kaɗai, sun bijire. To waliyan shaidan su ne wani sai ya ce shi ne Allah. Waliyan shaidan wani sai ya ce shi in yayi zina tasa sunanta ba zina ba. Waliyan shaidan su suke yaudarar mutane su sa su riƙa zinace-zinace, su ce ku yi abin da kuka ga dama, ba abin da za a yi. Waliyan shaidan ke can. Ai kaga da bambanci. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. To Allah rama, waliyan shaidan da su da shaidanin aljanu da shaidanin mutane sukan haɗa baki su ta rudar jama'a. Kawo waliyan shaidan.
وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون.
To Ubangiji ya tona asirin waliyan shaidan dan a san na Allah daban, waliyan shaidan daban.
Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim.
Wa inna shayatina, Kuma lallai shaidanu
La yuhuna ila awliyaihim.
Wayanda yake na aljanu da mutane a ɓoye, layuhuna Ila auliyaihim, wallahi suna raɗawa mabiyansu kalmomin kafirci, su musu wahayin Iblis.
ila awliyaihim.
Ya za idan an zo da ya kaga ya zo ya tara mutane ya ce a zo a ji, sai a ɓoye. Cultism, secret society, sirrul asrar, haka za ka ji suna faɗa. Dole magana ba za ta faɗi ba sai a ɓoye. Da menene kai kaga komai haukan mutum ya zo ya tara bayan Allah ce shi ne Allah, ai ba zai iya faɗa ba. Layuhuna, suna raɗawa a ɓoye wahayin Iblis ila auliyaihim, zuwa ga waliyansu. Kaga waliyan Allah daban, waliyansu daban, su shaiɗanu.
Liyujadilukum.
To Allah ya halitta duniya da lahira don mu kaɗaita shi da ibada, ya aiko wa'azi a yi wa duniya wa'azi. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
To kun ga Ubangiji madaukakin sarki a wannan aya ya ce kuntum khaira ummatin, al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah muna yabanka, muna godiya gare ka. Allah ya tsere da mu, Allah ka tsere da mu. Ya ku al'ummar musulmi, al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda kuka yarda da shi, Ubangiji shi ya aiko shi zuwa ga duniya gaba ɗaya, baya faɗan abin da ba Allah ne ya sa shi ba. To kun kasance khaira ummatin, ku ne mafifita cikin al'ummomi. Al'ummomin duniya tun farko farkonta har zuwa ƙarshenta. Ai dama dan muka ta Allah da ibada, Allah ya halitta duniya da lahira, ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ai mun san haka ko?
Na'am.
To duk wanda ya bi annabi manzo a lokacin da manzon ya zo, kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to al'umma ce ta kirki, mai alheri, mai gaskiya. Haka suka taho, suka taho, wanda suka kangare kafirai ne, mushrikai ne, munafukai ne a kowane zamanin annabi manzo. An gane ko? To ashe masu kyau, masu kyau, masu kyau ɗin da suka yadda suka bi Allah da manzannin da aka aiko suna tare da alherin Allah. To amma jama'a mu saurara, mun san gaba da gabanta. To al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ita ce mafificiyar alheri ga dukkan al'ummomin can masu alherin nan. To ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta fi su alheri, in ji Allah mai ba da alheri din.
Allah.
Kuma kar ka ɗauki kayan girbi da kaka ka tafi ka ce bari ka je ka yi wa girbi, alhali ba ka yi noma da damana ba. Ko ya dace?
Ah.
Kar ka ga sa'o'inka sun rubuta takarda suna ce sasan a ɗauke su aikin likita ko a ɗauke su aikin jagororin sojoji ko na 'yan sanda, su sun yi karatun abin kai baka yi ba. Ka je ka ce ai wannan sa'anka ne, ya aka ɗauke shi, ya kai ba za a ɗauke ka ba? Bai ya kama da mai zuwa girbi bai yi noman damuna ba?
Sun yi kama.
To tun da ka ji ga darajar wannan al'umma ta musulunci, kai to ba da banza ba.
Gaskiya.
Akwai aikin da suka yi kafin Allah ya ba mu wannan alherin. Wani aiki ne? Wa'azi ne. Kuna wa'azi, ta'muruna bil ma'ruf, kuna umarni da abin da aka sani a cikin Alkur'ani da hadisi da littattafan fiqhun musulunci.
Da sira ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da hanyoyin tara ilimin shari'a. Kuna wazi, ba kwa ce ta kaina ta kaina, kuna ce jama'a ku zo mu kaɗaita Allah da ibada, mu yi gaskiya, mu riƙon amana, mu tausaya wa juna, kar mu girman kai, kar mu bushewar kai, wato bushewar zuciya, kar mu kuskura mu ci ƙamama ta hanyar sata ko fashi ko ƙarya ko yaudara ko caca da makamantansu. Wannan duk abubuwa ne ma'ruf ko? To kuna wa'azi, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari, kuna hana mutane ga abin da shari'a ta yi kyamarsa take ba daidai ba. To kaga kafin ka zama khaira ummatin, to ga aiki. Yawa, duk garin da aka zauna ba masu wa'azi, subhanallah. In ka je ka ga rayuwarsu sai ka ga to su ba ka ce musu dabbobi ba, dan gashi suna tafiya da gaba a tsaye. Kai kuma ba ka ce musu mutane ba, dan gashi suna shan giya. Kai ba ka ce musu mutane ba, dan gasu suna tafiya tsirara kamar yadda ake a ƙasashen Turai. Kai ba ka ce musu mutane ba, dan ga namiji na kwana da namiji. Kai ba ka ce musu mutane ba, ga mata na maɗigo. Kai ba ka ce suna da hangen nesa ba, dan aikin da suka kama sai ya kassara musu hankali, ya rushe musu mutunci, ya raba su da kunya, ya raba su da samun zuri'a. A ce akwai basira a wannan?
Babu.
Wanda ya bar hanya Allah ko kaɗan ko da yawa, sunansa dai ya ɓata. Wa man akhta'a tariqa dalla, qalla aw jal. Saboda haka, wato kun ga kun samu wannan fifiko sanadin wa'azi, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari. Jama'a, kar ka ji da wai kowa ya ce zai baka riga, Hausawa suka ce duba ta wuyansa. In ka ganta da faci faci, ta yage, ta kaza, yana janta ta rufe nan ba ta yi ba, ya ce zai baka riga, kaka yadda. Yawa, da zai iya baka da shi ya riga ba kansa. To on wata ya ce bari yayi wa'azin imani, bari yayi wa'azin gaskiya, bari yayi wa'azin riƙon amana. To dube shi. Shi yana da imanin, shi yana da gaskiyar, shi yana riƙe amanar, shi ba mayaudarin ba ne. Da haka sai Allah ya ce wa tu'minuna billahi. Ku kanku masu wa'azin kuna imani da Allah.
Allah.
Saboda haka ina ganin wautar wane da wane a garinsu, ya san cikin makaryatan garinsu akwai wane, akwai wanci. Sai je ce, kai makaryaci wane, shi ya maka mabaya'a, ya kuma san kana ƙaryar, ya kuma san kana yaudarar. To ƙaryar nan da ta cinye shugaban nan nasa, in ta zo ɗiban karan mahaukaciya za ta bar shi. To duk wanda ka jaji yana cika baki, yana ƙarya, yana kaza kaza, kowa ya san kafiran Yahudawa ba su da shaida a Alƙur'ani. Allah ya nuna ba su da hali. Kafiran Nasarawa, Kiristoci da sauran miyagun ƙabilu ba su da kyakkyawar shaida a Alƙur'ani saboda sun bijirewa Allah. Ko ba haka ba ne? To sai ka zo ka tarar shi wa'anda yake wa aiki Yahudi ne da Nasara, suka ba shi mugun talla. Ya ce ka je ka mayar da 'yan uwanka ka ce da Yahudu da mai tsoron Allah musulmi ɗaya ne.
Subhanallah.
Interfaith. Sai ka ji kamar ba a yi ba, amma aka duba ana yi.
Ana yi.
Mutum ya zo ya tare masallaci ya ce bari ya zai karanta da ko addini, ina taro ku, ina taro ku, ina taro ku. Da ya samu wani ɗan sai ce ai wanda ai da musulmin, ai da Kirista da Yahudin, ai duk ɗaya ne.
Subhanallah.
To kaga wasa ya yi wuta. Allah ya mana tsari.
Amin.
Dole wanda zai yi wa'azi wa tuminuna billahi sai ta tabbata. Wanda dai yake shirka ba wani wa'azi a gunsa. Wanda dai yake munafanci, abin da yake faɗa ba da gaske ba ne, ƙarya yake, ba wani wa'azi a gunsa, ba za a amfani komai ba.
Gaskiya ne.
Mutumin da zai gama wa'azi ya tattara matan mabiyan nasa, ya zaɓi wacce ya darje ya yi ɓarna da ita, ba wani wa'azi a gunsa.
Babu.
Ya ayyuhal Ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Ya ku wanda suka ba da gaskiya, dan me kuke faɗa abin da ku ba za ku yi ba? Don kuna ɗaukan wannan abin da sauƙi, to Allah bai ɗauke shi da sauƙi ba wajen ɓarna. Kabura maqatan inda Allah, ya girma ya zamanto abin ƙi da ƙyama inda Allah, a wajen Allah. Me Allah ce? An taqulu ma la taf'alun, ku riƙa faɗan abin da ku ba kwa yi. Ka zo ka tarar mutum ya yi shekara da shekaru ya tara dukiya da komai, yana wa'azin zakka, a bincika tarihinsa bai taɓa zakkar ba. Ana samu.
Ana samu.
Ruba da cika baki ku raba mashi ne addini ne? Sai abin da ka faɗan kai ma ka yarda da shi, sai da abin da kace a aikata kai ma ka yarda za ka aikata. Amma fa kowa iya ƙarfin da Allah ya bashi, kuma ai Allah ya san ƙarfin da ya ba kuwa. In ka yi abin da yake ya baka ƙarfin da ya fi haka, ka ƙi ƙarasawa har can, ya sani. Kuma bai ɗora maka abin da ba za ka iya ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya ɗora wa wata rai nauyi sai iya inda gejin da wannan ran za ta iya ɗauka. Allah mai tausayin bayi, muna yabanka ya Ubangiji, muna godiya gare ka. Saboda haka kuntum khayra ummatin ukhrijal lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Ruba da cika baki baya addini. Walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum. Inda Yahudu da Nasara sun musulunta sun yi imani, to kai dan Kirislam, a gurin Allah Yahudu bai tuba ba. Da ya tuba, to ya tuban kenan. A gurin Allah Nasara Kiristoci ba su tuba ba, gashi Alƙur'ani. Da sun tuba daban, sun tuba daban. To sai Allah ce walau amana Ahlul kitabi. Inda Ahlul kitabi sun yi imani, to kai dan Kirislam, Allah ya tabbatar Yahudu da Nasara ba su imani, ana kiransu su yi imani. Kuma da sun bar wannan farfagandan da kashe kuɗin banza da neman masu karatun Larabci ko na Faransanci ko na Hausa ko na Inyamuranci ko na Yarabanci ko na Siriyanci da sauransu, masu ragon jini, su ba su kuɗi su ce su ɓadda mutane, wannan duk ba zai kai ku ba. Walau amana Ahlul kitabi, inda Ahlul kitabi sun yi imani su bar wannan farfagandan, lakana khairan lahum, wallahi da ya zama to alheri a gare su.
Yawwa.
Kun san ayan nan ta daka su.
Ƙwarai da gaske.
Ta wargaza su.
Ƙwarai.
Ta tona musu asiri. To duk da dukan da ta musu, mai saurare, kar ka ɗauka an ɗebe su gaba ɗaya ba ragin ɗaka an watsar. Minhumul muminuna. Daga cikin zakon da ya musulunta ya yi imani ko ba, in ka ce ba na misalin ce Profesa Dawud Ojobi, da bishop ne na Kiristoci.
Ƙwarai malam.
Daidai shekara 9 a gidan Fafaroma ya dawo ya musulunta. Yanzu yana ɗaya daga cikin malamanmu masu wa'azin musulunci. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
To minhumul mu'minuna. Sai dai ba su fi yan ƙidaya ba fa. Wa aktharuhum Fasiqun.
Alfasiqun.
Mafiya yawan Yahudu, mafiya yawan Nasara, to balle masu bin su, fasiqun marasa da'a ne, ba su da da'a. Fasaka ya ƙi yin da'a, ya yi tawaye. Fasiqun marasa da'a. A ji a duba Munjid don ya fi kusa da ku. Yawa. Ko ku ɗauko wani littafin na fasara kuma na musulmin ku gani fasaka me ma'anarsa. Saboda haka ya jama'ar musulmi, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billahi. Allah ka tabbatar da mu akan imani da musulunci. Allah ka ba mu kyakkyawan halin yin karatun Alkur'ani da hadisi da littattafan fiqihu. Allah ka hana mu yaudara kowa. Allah ka hana mu jin tsoron abin da ba abin tsoro ba.
Amin malam.
Ubangiji ka ɗora maka daidai. Allah dubbin ne da munafunci da kutun gwila da kisisinar Yahudu da Nasara, Allah ka mana gata kar su taɓa mu. Yawwa. Ubangiji madaukakin sarki ya nuna wannan, wato
من الصحابة والتابعين.
Mun ji waliyan Allah daban, waliyan shaiɗan daban. In ka haɗa ma kai ka jiyo wahala banza ka yi, ba za a canja wa Allah bayaninsa ba. Ba a wa kowa sujada cikin talikai. Karka ce ai babba ne, annabi ne ko mala'ika ne ko manzo ne ko wali ne na Allah ko kaza. Ba a wa wanda ba Allah ba sujada. Yawa, manzo Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya nuna wato sahabbansa dai waliyan Allah ne, tunda allazina amanu wa kanu yattaquna ne ko. Tabi'ai almajiran sahabbai waliyan Allah ne, allazina amanu wa kanu yattaqun, wa tabi'i tabi'ina da almajiran almajiransu, wanda duk ya zamanto cikin zirin allazina amanu, wanda suka yi imani. Allah ka tabbatar da mu akan imani da musulunci.
Amin.
Wa kanu yattaqun, suka zamanto lokacin zaman su na duniya suna tsoron Allah. Allah ka samu a cikin zirin masu tsoron ka.
Amin.
Yawa, saboda haka alladhina bayyana rasulu fadlahum biqawlihi, wayannan wato managarta ɗiban fari, as-salafu salihu, tun da ka ji awaliyan Allah ga su sahabbai, an ce kuma shaidan na da nasa, kuma duka kuma aya ce ta faɗa. Haka dai ko ba haka ba? To ku sani wato komai zamani inda duk ya tafi akwai nagari akwai mu. To Allah da ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa mutane bayani bi qauli alaihi salatu wassalam, khairul quruni qarni, mafifitan tsare ku da suka yi rayuwar duniya ƙarni, su ne tsare kuna da Allah ya ba mu lokacin rayuwa tare da su, suna da imani. Sun riga sun ɗauke rabon kan gaba, inda dai mutum ya ga ya karkar karkar ya yi ƙwazo, wala sai dai ya tsaya iya inda Allah ya tsaye da shi, ba zai iya kaiwa darajar sahabi ba. Annabi ya ce khairul quruni qarni. Sahabai sun shiga ko da mai musu?
Sun shiga.
In yayi musu ya halaka. To su waye suke bin su? Thumma alladhina yalunahu, sannan almajiransu da suke bin su sahabban tabi'ai. Daga a cikin tabi'ai duk ƙwazon da tabi'u tabi'i na yayi, to tabi'ai sun kwan a gabansa. Allah mai rabawa su ya raba ya ba. Yawa, thumma alladhina yalunahum, sannan sai masu bin tabi'ai din. To ita ta summa alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum, ba dan kan ce harshen kai tsinke bayan ce kai ta faɗa.
Allah.
To fifikon yana tafiya yana tafiya har tashin kiyama.
Allah.
Allah sarki, wanda ya walakantar da malaminsa na tauhidi na sunna, ya ce shi da ya zo daga baya ya fi shi. In ka ɗauko wannan awon nan, ai za ka san inda ya kyafi.
Ƙwarai da gaske.
Ko?
Ƙwarai ma.
Khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, ita tafiya.
Allah.
Allah ka sa muna daga managarta.
Amin.
Masu imani da Allah da manzon Allah da koyi da manzon Allah da sahabbansa da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, mu zama wanto muna kan layin ha zuwa ranar tashi alkiyama. Allah ka hana mu bacewa.
Amin.
Allah ka dora mu akan daidai.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.